إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Barkam da sake saduwa wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 29 ko ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shi ya dace da 8 ko? Yau 8 ga wata ko? Yau 9 ga watan 7 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2021, don ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani kamar yadda muka saba. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen su a aya ta, mun dakata a aya ta 35 ko zuwa da 6. Muna bayani akan su lokaci ya sha kanmu, da haka malam zai maimaita mana aya ta 35 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Furqan. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا.
Na'am.
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad atayna Musa alkitaba, haƙiƙa mun baiwa Annabi Musa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alkitab, littafi. Littafin da aka ba Annabi Musa shine littafin at-Taura. Ubangiji ya ce wa ja'alna ma'ahu akahu Haruna wazira, sanya mun sannan mun sanya a tare da Annabi Musa sallallahu alaihi wa sallam, tare da shi akwai dan uwan shi, mun sanya shi ya zamto mataimaki gare shi, shi Annabi Haruna alaihi salam kenan. Fa qulna, sai muka ce da shi da ɗan uwan nashi, izhaba, ku tafi, ilal qaumil ladhina kazzabu bi ayatina, zuwa ga mutanen da suka karyata ayoyinmu, fadammarnahum tadmira. Wannan ya sanya a sakamakon karyatawarsu muka halaka su matuƙar halakawa. Wannan ayoyin an biya su ce mun fara bayani akan su lokaci ya sha kanmu. Da aka ci gaba da bayanin su shine kamar haka. Sanin mu ne cewa Annabi Musa alaihi salam, Ubangiji ya kama sunan shi cikin Kur'ani wurare daban-daban har wuri kusan 130 da wajen shida ko da bakwai. Wannan wurin malamai suka ce nan shine wuri na 86 da Allah ya kama sunan Annabi Musa alaihi salam a cikin Alkur'ani. Laqad atayna Musa alkitab. Sana Annabi Musa alaihi salam yana cikin ulul azmi cikin annabawa kenan. Yana cikin ulul azmi cikin annabawa. To a rage. Yana cikin ulul azmi. Su ake ce ma ulul azmi cikin annabawa? Su ne manyan annabawa wanda Ubangiji subhanahu wataala ya ware su da ambato, ya fifita darajar su doriya akan sauran annabawa. Dama dai mun san akwai annabawan da Allah ya ba da kissoshin su a cikin Alkur'ani, ya ambace su su 25. Ya ba da labarin su a dunkule, ya ambaci guda 18 a wuri ɗaya. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi. A nan wajen Allah ya ambaci annabawa guda 18, sannan akwai sauran guda bakwai waɗanda ba ambace su a wajen ba, da Allah yake cewa tilka rusulu wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka alimun Hakim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. Ka 18 kenan. Wannan wani malami ya tattara su yake cewa fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa hum Idris, Hudun, Shu'aibun, Salihun wa kadha Dhul Kifl, Adam بالمختار صلى الله عليه وآله وسلم قد ختموا 25 25. To cikin waɗannan 25 ɗin sai Allah ya ware guda biyar cikin su, su suka fi kowa falala. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka ya Muhammad وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك يا محمد صلى الله عليه وسلم Wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Waɗannan su ne manya cikin annaba, don haka Annabi Musa yana cikin su. Sannan Annabi Musa shi ake kira Kalimullah. Wa kallama Allah Musa taklima. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Cikin su akwai wanda yayi magana da Allah, ba wai Allah yayi magana da Allah, Allah yayi magana da shi. Zai yiwu mutum ya yi ma Allah magana ai, haka ne ko ba haka ba? Amma Allah, qadiyar da ake magana shine Allah ya mai magana, Allah ya ma magana. Wannan Annabi Musa ke da wannan matsayin. Wasu malamai suka ce shi ya sanya a cikin Alkur'ani babu suratu Musa, saboda shi kalimullahi ne. Ko ina ka buɗo cikin Qur'ani Musa kake gani, ko ina. To ai ba sai an aje surar Musa ba, sunan shi kawai ya wadatar. Ko ina ai akwai sunan shi, to ba sai an ce suratu Musa ba. Amma sauran tunda ba ambace su da yawa ba, to suratu Ibrahim, suratu Muhammad, suratu Nuhin, suratu Yunus, suratu Yusuf, suratu kaza, waɗannan an abin nan. Sannan Annabi Haruna a cikin Alkur'ani Allah ya kama sunan shi wurare guda 19. Asalin Haruna a Qur'ani 20 ne, to guda ɗaya an yi saɓani cikin shi. Wanne ne? Wanda muka baro shi cikin suratu Maryam. Ya ukhta Haruna ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Wani Haruna ne ake magana a wajen? Suka ce ba Haruna dan uwan Annabi Musa ba ne. Wasu kuma suka ce shi ne. Idan da an yi saɓani sai suka ce guda 19 kenan. Amma sauran 19 nan su an tabbatar duka ana magana da Haruna dan uwan Annabi Musa alaihi salam. Da haka mun biya a jiya idan muku manta ba cewa Annabi Musa shi aka ba littafin Attaura. To tambayar a nan ita ce, shi dan uwan nashi wa yake da suna? Haruna. Shi me aka bashi? Shi an bashi littafi ko ba bashi ba? Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya gana ga da Allah subhanahu wa ta'ala, dawo samai samai shiri. Lokacin da ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala, sai Annabi Musa ya roƙa ya ce, waje alli waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Can wajen ya ce wa yadhiqu sadri wa la yantaliqu lisani fa arsil ila Harun wa lahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun. Qala kalla fadhhaba bi ayatina inna ma'akum mustami'un. To yanzu an ba Annabi Musa alaihi salam abin da ya roƙa. Ya ce a sanya mai waziri, an sanya mai. Ya yi bayani cewa wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu mahiya rid'an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Nan ma an ba da shi abin da ya roƙa. To yanzu inda magana take shine, wa aka ba littafi cikin su biyu? Walaqad ataina Musa alkitaba, mun baiwa Annabi Musa littafi. Akwai aya can da take cewa walaqad ataina Musa wa Haruna alfurqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Can an ce an ba Annabi Musa da dan uwansa Haruna, nan kuma ta ce an ba Annabi Musa littafi, waja'alna ma'ahu akahu Haruna wazira. Abinda ake magana shine littafin su biyu za su yi aiki da shi, su yi da'awa da shi. Amma ran da aka je an so littafi, waye je an so? Annabi Musa ya je an so. To shi yasa aka keɓance shi da ambato a nan wajen. Walaqad atayna Musa alkitaba waja'alna ma'ahu akahu Haruna wazira. Malamai suka ce sai ya zamto wannan aya tana maganan falala guda biyu ake ba Annabi Muhammad labari sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko da ake so ya sani, ake so ni da kai mu sani a yau, an ba Annabi Musa littafi, dan haka yana cikin manyan annabawa dan an ba shi littafi. Abu na biyu da ake so ka sani shine an mai baiwa, ya roki abu kuma an bashi. Ja'alna ma'ahu akahu Haruna nabiyya waziran. Abu na gaba da ake so ka sani a nan wajen da aka ambato wannan bayanin shine me hikimar kawo wannan kissar Musa a nan wajen. Mun biyo a baya an yi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam izgilanci ta'annuti, laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilaihi kanzun wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Duk waɗannan ababen da suke mai, sai Allah ya zo ya ce to bara a baka labari ka ji annabawan baya da suka wuce, ka ji ya aka yi su ma. Kai manzon Allah a baka labari dan ka samu natsuwa. Wannan ana kiran shi tasliya, tasliyatul li rasuli salban haƙuri. Allah yana lallashin manzon Allah kenan, cewa manzon Allah kai haƙuri, in an taba ka kai haƙuri. Na gaba, kafirai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kuna tsaurin kai kuna izgilanci wa manzon Allah, to kada ku manta a baya akwai annabawan da suka zo kafin shi, waɗanda aka tura shi wajensu ya musu wa'azi, da suka yi tsaurin kai ku jiya aka ƙare, ai ba ku manta ba. To da haka wanda ya zai rayu a zamani irin namu na yau, shi ma ya ji da kunnen shi, annabawa sun wuce fa. Ja annabiyuna bil ayati fansaramat waji'tana bi kitabin ghayra munsarimin.
Ayatuhu kullama tala al-mada jududun yazinuhunna janalul itki wal idam. Ayoyin Alqur'ani annabawa da suka wuce, yanzu Annabi Musa ya zo da Attaura, ya zo da sanda, ya zo da kaza da kaza na mu'jiza, duk sun wuce. Ina suke yau? Ba su. Annabi Isa ya zo yana rayar da matacce, yana kaza kaza, yau ina yake? Ba shi, ya wuce. Wancan annabin ya zo da mu'jiza iri kaza, ba ta. Manzo Allah ya zo da Alqur'ani. Waji'tana bi kitabin ghayra munsarmi, ka zo da littafi wanda ga yana har yanzu, ma tala ila al-abad, yana nan har yau, har duniya ta nade, littafin yana nan baƙin ila yawmil qiyamah. Wannan littafin ba zai gushe ba tashin kiyama, duk da akwai ruwayoyi da suke tabbatar da cewa an tashin kiyama ya matso za a neme shi a rasa. Hatta waɗanda suka san Qur'ani za a aiko wata iska za ta tafiyar da su. Malamai sun ma iska fassara biyu, suka ce fitina ce za ta zo a ta kashe mutanen kirki, ai duk wani mutumin kirki sai an kashe shi. Guguwa, manzo Allah ya ce mutumin kirki ko cikin dutse ya shiga ya ɓoye, wannan iska sai ta bi shi ciki ta halaka shi. So ake duniya ta dawo lokacin nan za ta dawo a shararan mutane ne, ba mai cewa a yi a bari, kowa zai yi abin da yake so. Irin lokacin za a yana nan zuwa nan gaba. Wannan shine hikima da ya sanya Allah zai ba mu kissoshin wasu annabawa a nan wajen. To an fara da Annabi Musa alaihi salam saboda shi kalimullahi ne. An fara da shi saboda su Yahudawa mutanen da suke makotaka da Larabawa na Makka, ai mutanen Makka suna tafiya su je ƙasar Madina, sannan za su wuce su je kaman Sham, suna wuce wani lokaci su gitta ta wajen naka, suna da ilimi na wani abu na burbushin abin da Yahudawa suke da shi, sun san Annabi Musa. To don haka an fara da labarin wanda kuna da labarin shi, Annabi Musa. Arsalna Musa, ataina Musa alkitaba waja'alna ma'ahu akahu Haruna wazira. Faqulna dhhaba ila alqaumi alladhina kadhabu biayatina, muka ce da su biyun su tafi zuwa ga mutanen da suka karyata ayoyinmu. Fadammarnahum tadmira bi sababi takdhibihim ayatina, sai muka dammara su, ma'ana muka hallaka su a sakamakon karyata ayoyin da suka yi. Wani ayoyi suka karyata? Lokacin da aka ce Annabi Musa da ɗan uwan shi su je su ma Fir'auna wa'azi, wace aya ce suka karyata? Idhhaba ila alqaum alladhina kadhabu bi ayatina, mutanen da sun riga ka kadhabu fi madi ne aiko, sun riga sun karyata ayoyin, da haka ku je ku musu wa'azi. Wani ayoyi suka karyata? Ba yanzu ne za a je a musu wa'azin ba, a nuna musu ayoyin. Fa arahu al-ayatal kubra fa kadhaba wa asa, ai sai da aka je ne aka nuna ayar sannan ya karyata. To amma Allah ya ce idhhaba ila alqaumi alladhina kadhabu bi ayatina, sun riga sun karyata ayoyin. Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kanshi, cikin Raddul Azhan yake cewa a ilimin Allah ba za su yi imani ba, shi yasa Allah ya kawo fi'ilan a haka, shi yasa Allah ya ba da labarin a haka, cewa ko da Annabi Musa ka je wani ai manzon Allah ake ba labarin abin da ya riga ya faru. Da haka Allah a ilimin shi ya san dama ko Annabi Musa ya je ya musu waji ba za su yi imani ba, shi yasa Allah ya kawo shi da fi'ilin dama alladhina kazzabu bi ayatina, tan kan kaje ai sun riga ma sun karyata, dama za su karyata. Wasu kuma suka ce a larabci ya halatta a kawo fi'ili madi kuma abin da ake nufi da shi mustaqbal, ya halatta ai haka a larabci, sun ce ya halatta. Dan haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce idhhaba ila alqaumi alladhina kazzabu bi ayatina fadammarnahum tadmira. Suna da wani saɓani da suka ce ayoyin Allah dai sun kasu gida biyu ne, akwai ayatul kauniyya, akwai ayatul shar'iyya. Wanne ayoyin Fir'auna ya karyata? Sai suka ce ai duk annabi kan ya je wajen mutanen shi, duk annabi kafin ya je wajen mutanen shi ya musu wa'azi, dole akwai burbushin abin da ya saura na sauran annabawan da suka wuce. To idan mutane sun yi imani da wannan abin, suna riko da abin da ya saura, to ba su karyata ba. Amma in sun karyata abin da ya saura na annabin da ya wuce, to ai sun karyata. Dan haka wani ma in ya zo me za su yi? Za su karyata, ba za su yi imani. Don haka allazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka karyata ayoyin mu, ayoyin annabawan da suka zo da shi a baya suka shuɗe, sun karyata ayoyin. Don haka ko kai yanzu an tura ka ne, ka je ka jaddada wannan wa'azin. Me hikimar da ya sanya Allah ya san Fir'auna ba za su yi imani ba, kuma duk da haka aka ce Musa je ka masu wa'azi? Li iqamatul hujja, za a tsaye musu da hujja. Adalcin Allah ba zai azabta, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Aya ta gaba Allah ya ce
وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما.
Ubangiji ya ce wa qauma Nuhin, ambaci mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, lamma kazzabu rusula, lokacin da suka karyata manzannin da aka tura musu. Manzo ɗaya aka tura musu, sai Allah ya ce lamma kazzabu rusula, lokacin da suka karyata manzannin da aka tura musu, agharqnahum, sai muka dulmiyar da su cikin ruwa, waja'alnahum lin-nasi aya, muka sanya su suka zamto izina ga sauran mutanen da za su zo a bayan su.
Wa atadna lidh-dhalimina azaban alima. Allah ya ce mun yi tattalin azaba wacce take mai radadi lidh-dhalimina, ga azzalimai, ba mutanen Annabi Nuhu kawai ba, duk wani azzalimi Allah ya ce a sanar da shi, shi ma mai wannan tattalin irin wannan azabas. Allah ya ce wa qauma Nuhin, da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Mutanen Annabi Nuhu, Annabi Nuhu shine farkon annabi da Allah ya turo ko? Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Je ka musu gargaɗi kafin azaba ta zo, dan in ba su imani ba azaba na nan zuwa. Annabi Nuhu da ya je ya kira su bi kulli zuruf, lailan wa naharan, saifan wa shita'an, furada, mathna wa jama'a. Duk yayi musu wa'azi a duk wani salon wa'azi daga sani. Ya bi su gida shi ɗaya da su a ɗaki, ya bi su in group, ya bi su abokanai, ya je da safe, ya je da daddare, kowane lokaci ya je. Inni da autu qaumi laylan wa naharan, na yi wa'azi da daddare, na yi wa'azi da yini, falam yazidhum du'a'i illa firaran. Amma wa'azin bai sa musu komai ba sai dada gudu suke, ba sa ji. Inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. In na zo zan musu wa'azi sai su ɗau hannunsu sai su sa haka. Cikin littattafan tarihi zaka an ce mutum ya samo tsimma, in ya samo tsimma ko kyalle sai ya toshe kunnen dan kai ya ji wa'azin, saboda tsabagen kiyayya da wa'azi. Shi yasa mutanen manzon Allah su ma suka yi koyi da wannan. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran, ku daina sauraron Qur'ani, walghaw fihi la'allakum taglibun. Daka Annabi Nuhu alaihi salam ya isar da sako ya da shekara 950 yana wa'azi malam. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman yad'uhum ila ibadati llahi wahdahu. Labisa fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun fa anjaynahu, shi din muka tseratar da shi inji Allah. Wa ashabas safina, muka tseratar da waɗanda suka shiga cikin kwamin Annabi Nuhu, ma'ana waɗanda suka yi imani da shi mutane 80 da aka irga. Ƙarshen adadin mutanen da ya tsira da su kusan mutum 80 ne, adadi mai girma da aka faɗi kenan. Amma sai sauran dabbobi kuma, amma duk sauran mutanen har da ɗan shi an halakar da su saboda ba su yi imani ba. Nasaba ba ta da amfani a wurin Allah in dai ba ta imani ba ce. Abu Jahal, Abu Lahab jinin manzon Allah ne, wan mahaifin manzon Allah ne, amma da bai yi imani da shi ba ya ka kare. Aya ta sauka ƙarar ta ce tabbat yada Abi Lahabin wa tab wala tahsabil ansaba yunjika min lama. Kada kai tsammanin wai nasabarka da wani za ta taimake ka a gaban Allah. Manzala ya ce da yashi Fatima, salini min mali ma shi'iti, duk wani abu da kika ga ina da shi na kuɗi roƙe ni in ina da shi in baki. Fa inni la ughni anki min Allah shay'a, a gaban Allah ba abin da zan iya miki. Fatima yar manzon Allah ya ce a gaban Allah ba abin da zan iya miki. Da haka kada wani ya yaudare ka ya ce zai taimake ka gaban Allah a filin kiyama, za ku wuce aljanna a guje, ya dawo ya ibi yan uwanka a guje, ya zo ya ibi waɗancan a guje. Sai ka ce wasa ake a wajen? Mala'iku ne fa a wajen. Bal ga aya ta ce idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin. Wannan bawan Allah an ce mai Aisha matan manzon Allah ya wuta ce, an ce mata kaza, duk an gama faɗi. Ya je a masallacinsu da aka ce mai haka, tadabburin Qur'ani ana karatu, limamin ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Jam'i azwaj. Allah ya ce matan manzon Allah ummahatuhum, uwaye suke ga mutanen al'umma annabi. Ka yadda a ce ma mahaifiyarka ya wuta? Ya ce to ta zai Allah ya ce haka? Ya je ta tunani, ya ce kai, wannan aƙidar ta cewa Aisha ya wuta ce, akwai tambaya tare da wannan aƙidar, tabbas lallai akwai tambaya game da ita. Wannan shine sanadiyar canza addinin shi. Fatadabbaril Qur'an in rumtal huda, in dai neman shiriya kake, ɗau Qur'ani ka dinga biyawa kana bibitan me yake cewa. Fal khairu tahta tadabburil Qur'ani, duk alkhairin da kake nema yana cikin karatun Qur'ani, duk alkhairin da kake nema, kamar yadda muka yi bayani jiya da satin da ya wuce. Da haka Annabi Nuhu alaihi salam Allah ya ce wa qauma Nuhin lamma kadzabu rusula, lokacin da suka karyata manzanni. Me yasa aka ce manzanni suka karyata? Suka ce saboda duk wanda ya karyata annabin Allah guda ɗaya, matsayin shi matsayin wanda ya karyata annabawan duka. Dan saboda sa kadzabat qaumu Nuhin al-mursalin, kadzabat adun al-mursalin, kadzabat thamudul mursalin. Baka duk ana cewa sun karyata annabawa, annabawa, annabawa. Saboda duk annabawa me suke zuwa su ce? Ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Duk da'awa iri ɗaya ce.
Da haka in za a aiko annabi 100, shi ma haka zai ce, in wancan ya zo haka zai ce. To tunda sun karyata na farko da ya faɗi, na biyu in ya zo kalmar zai maimaita. Me za su maimaita? Za su maimaita. Da haka duk annabawan sun karyata su. Wa qauma nuhin lamma kadzabu rusula aghraqnahum waja'alnahum lin-nasi aya. Allah ya sanya, ya ce muka sanya suka zamto izina ga mutane, suka zamto aya da Allah ya ba su. Zaka duk addinan da kake gani masu rai, duk mutanen duniya da kake gani, ba wanda bai san tarihin mutanen annabi Nuhu ba, cewa an halakar da su da ruwan tufa na ko, ba wanda bai sani ba. Duk wanda ka tambaya tarihin annabi Nuhu, har wanda ba musulmai ba sun san tarihin. Allah ya ce ja'alnahum lin-nasi aya, mun aje wannan dan ya zamto izina ga mutane. Kuma waɗanda suke sabawa Allah a yau, in Allah ya so kama su, ba wai ba zai iya kamawa ba ne. A daraja ɗaya muke ci. Manzo Allah ya ce na roki Allah subhanahu wataala, irin yadda da mutum ɗaya in yayi laifi a gari sai a halaka garin gaba ɗaya a sakamakon shi kaɗai ya janyo musu. Allah ka kama al'umma taka, Allah ya ce na baka. A tarihi za ku ji ana biyawa an yi al'umma da in mutum ya saba wa Allah ya zina, da safe yana fitowa ƙofa gida, a ƙofa gidan shi zai ga an dambara gwane ya yi zina jiya. Duk zunubin da yana fitowa da safe zai gani. An yi mutanen da suka ƙi yin imani aka yi musu wa'azi, mutanen Annabi Musa, wa izna taqana aljabala fawqahum, aka ɗauko makeken dutse malam, gaba ɗaya garin kawai ga dutse nan ya zo ya yi inuwa yana lilo, kuma ba abin da ya riƙe shi. Aka ce da su khudhu ma atainakum bi quwwa, ku yi aiki da littafin da aka baku. Ha ba nan kaga sallah, kowa ya dawo mutu, kowa ya dawo malami, aka yi ta bautawa Allah malam. Kowa in ya fito kullum he leko dutsen fa yana nan, malami ko ruwan alwala. An Allah ya so kama mutum malam, hanyoyin kamawa ai suna da yawa. Shegantakar da ake kawai Allah dai ya babbayi ne kawai za a haɗu. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji yana madakata. Amma wallahi in ya so kama bayi, ha ba, in ya sha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. In Allah ya so sai ya tafiyar da mutane wani mamanci da kyaftawan ido, wallahi an gama komai. Girgizan ƙasa kawai aka yi, ta girgiza nan, ta girgiza can, can ya girgizo, shikenan an shafe, shikenan sai dai wani labari. Ka allam tagna bil ams, kai ka ce da fa nan wajen mutane an taɓa nutsar da mutane na wajen. Ba wani abu ba ne wannan a wurin Allah. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. To amma Allah yana nan yana da haƙuri. Allah ya sa mu dace. Lamma kadzabu rusula aghraqnahum, Allah ya ce muka dilmiyar da su. Allah ya nutsar da su, ya tseratar da waɗanda suka yi imani. Wa lokacin da za a nutsar da su aka yi ruwan da ba a taɓa yi ba kuma ba za a ƙara yin irin shi ba. Allah ya ce fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'ani ma'u as-sama' wa ma'u al-ard. Ruwa biyu suka haɗu, ruwa na bulbulowa daga ƙasa, ruwa na saukowa daga sama, ruwa mai yawa. Ala amrin qad qudira, bisa wani al'amari da an riga an kaddara shi, ba mai iya mai da shi. Allah ya buga sitamfi, wani abin sai ya faru a rana. Shi kuma annabi Nuhu Allah ya ce hamallahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana khufir wa laqad taraknaha ayatan. Allah ya ce wannan abin da ya faru mun bashi ya zamto aya. Fa hal min muddakir, shin akwai mai wa'aztuwa? Eh, ya Allah ka sanya mu cikin masu wa'aztuwa, Allah ka sa mu wa'aztuwa. Aya ta gaba Allah ya ce mini
وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا.
Na'am.
وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا.
Ubangiji ya ce wa Adan wa Thamuda, haka kuma da Adawa, ma'ana ana ba manzan Allah labarin Adawa, su ma an hallaka su. Wa Adan da Adawa mutanen annabi Hudu alaihi salam, wa Thamudan mutanen Annabi Salihu alaihi salam, su ma duk an halakar da su. Wa ashabar Rassi da kuma mutanen Arras, su ma an halakar da su. Wa qurunan da kuma karnona da aka yi daban-daban daban da aka yi a zamani, baina zalika tsakanin waɗannan da aka ambata, tsakanin annabi Nuhu alaihi salam zuwa Annabi Musa da aka yi, akwai karnoni da aka yi masu tarin yawa. Allah ya ce qurunan baina zalika kathiran, masu tarin yawa. Wa kullan darabna lahu al-amthala, kowanne daga ciki mun buga misali akan shi. Wa kullan tabbarna tadbira, kowanne mun halaka shi halakawa lokacin da bai yi imani ba, ya karyata annabin da aka aikata mai. Nan da Allah ya ce wa Adan wa Samuda, Adawa da Samuda, kaga waɗannan sun rayu tun can baya bayan kusa da annabi Nuhu alaihi salam. Wa ashabar Rassi, Ashabar ras malamai sun yi saɓani da yawa a kansu. Wasu suka ce ar-ras asalinta albi'ir, rijiya. Wasu mutane ne waɗanda aka yi wuraren garin Yaman, wasu suka ce a wuraren Sham, wasu suka ce wata rijiya ce a ƙasar Azerbaijan. Wannan rijiyar an tura musu annabi garin, da annabin ya fara wa'azi suka ji wannan annabin fa ya dame mu, shi annabta kullum wa'azi. Ƙarshe suka yi mitin, aka ce a kashe shi, aka kashe shi, aka kashe shi, suka jefa naman da suka kashe shi, gawar suka jefa ta cikin rijiya. Wasu suka ce su ne ashabul Rassi. Da yawa daga cikin malamai sun kawo kisoshi dangane da wannan. Cikinsu akwai Imam Suyuti a cikin tafsirin shi mai suna Ad-Durrul Mansur ya kawo. Magana ta biyu da suka yi, suka ce ashabar Rassi su ne mutanen Annabi Shu'aibu, saboda Annabi Shu'aibu Allah ya tura shi zuwa ga mutane guda biyu ne, mutanen Madiyana, wa ila Madiyana akahum Shu'aiban, sannan ashabul aika, walaqad kazzaba ashabul aikati mursalin. Wasu suka ce nan ma mutanen Annabi Shu'aibu ne. To don haka wasu suka ce in dai har Allah ya ce ashabul aika, ƙarar ya faɗa al'aika, to ba su ne ba ne ashabul rasi, daban ne. To wannan ya kai ga magana ta uku. Wasu suka ce a'a, su mutanen arras su ne mutanen sahibu Habibun Najjar. Wane ne Habibun Najjar? An-Najjar kafinta ko? واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا. كان ألا يفدي أتنقى وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Wannan shine suka ce wannan shine ake magana a wajen. Ya zo ya yi musu wa'azi. Tarihin yana da tsawo, ba wajen muke ba za mu kawo, yana cikin suratu Yasin. Yasin a ba Kasas ba ne. Yasin ko? Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Mutanen garin shi fa yana musu wa'azi. Annabi Isa ya turo da waɗannan masu wa'azi din. Lokacin da ya zo ya musu wa'azi ya ce ni ma na yi imani fa, da haka ina muku, ni ma yanzu ina tare da su, ni ma muna muku wa'azi da su, ku yi imani. Ƙarshe abin da suka ɗauka na mataki kawai suka kashe shi, aka kama shi kekikim tititim, za ku kashe ni ne, kisa eh kashe ka za yi. Kafin ya rasu Allah ya nuna mai gidan shi aljanna. Ruhin shi aka ce tun bai gama fita ba aka mai bishara aljanna zai kila dukhulil janna, ka shiga aljanna. Qala, nan da aka ce haka ya ga aljanna, ya ce ya laita qaumi ya alamuna, ya ce kai can mutane na yau na yi imani. Ya shekara kila 30 kila 50 yana bautar wani abu can, yau din ne ya musulunta, kuma gashi yau za a kashe shi, kuma ana cewa yau zai shiga aljanna. Yana cewa kai can mutane na, ina ma a ce sun ga me ake nuna min, ga aljanna nan ana nuna min inda zan shiga. Ya ce kai can mutane na, ina ma a ce sun ga me ke faruwa, waje bima ghafara li rabbi, irin gafarar da Ubangiji ya min, waje alani minal mukramin, Ubangiji ya sanya cikin ababen karramawa, yau na musulunta, yau kuma aljanna zan wuce. Shi ko sallah ma bai yi ba ta zamanin kila, bai yi azumi ba, bai yi zakka ba, amma aljanna zai shiga. Kaga aljanna dai ka gane rahama Allah ce, Allah ka ba mu da rahamarka. Wasu ka ce to wannan su ne ashabar Rassi da ake magana. Wasu kuma suka ce a'a, wannan ashabar Rassi da ake magana su ne mutanen da aka tura musu wani annabi da ake kiran shi Hanzala ibn Safwan, shi ne waɗannan mutanen su ne. Wasu suka ce ba su ba ne, suka ce mutanen da ake ce musu ashabar Rassi su ne mutanen Ukhdud, qutila ashabul ukhdud annari zatil waqud idhum alaiha qu'ud. Wannan mutanen da Allah ya ba da labarin cikin suratul Buruj, haka dai malamai suka dinga kawowa, waɗannan su ce waɗannan ne, waɗannan su ce wannan. Amma akwai wani littafi da littafin da usulut tafsir, muqaddima fi usulut tafsir, wannan Muhammad ibn Salih al-Uthaymin yayi sharhin littafin. A cikin qawaid da aka kawo na tafsiri suna cewa duk abin da Allah ya faɗe shi a Qur'ani bai bayyana shi ba, kuma aka laliba cikin Qur'ani ba wani bayani da ya ƙara buɗe shi a fili, kuma aka duba hadisan manzo Allah ba hadisi ingantacce da ya buɗe abin, sai dai a bar shi haka. Shine zaman lafiya. Allah ya ce ashabar rasi, ashabar rasi, me ar-ras? Rijiya, shikenan, ma'abuta rijiya. Wa qurunan baina zalika kathiran, da kuma karnona da aka yi daban-daban masu yawa a tarihi, waɗanda suka karyata annabawansu Allah bai ba su ba, ya halaka su. Kuma wannan bai hana Allah ya dinga aiko manzannin ba, dan ka'ida ta Allah shine wa ma kunna mu'adhibina dai hatta nab'atha rasulan. Bayan da za Allah ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi ala Allah hujja. Allah abin da bai buƙata shine ran tashin kiyama ka ce to waɗannan a tafi da su ta Allah ya kiyaye misali.
Sai ya ce ya Allah, ta za a je da su wuta bayan ba a je da manzo bai taba zuwa musu ba? To Allah ya sa wannan ka'idar, madama manzo bai je ba za a je wuta ba. Madama manzo ya je ya yi wa'azi, ya isar, an gane, an fahimta, aiki ya zo. Duk wanda bai yi imani ba bai da uzuri gaban Allah, wuta kawai zai tafi. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Aya ta gaba Allah ya ce
ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا.
Ubangiji ya ce wa laqad atau alal qaryati allati umtirat matar as-saw. Haqiqa su mutan Makka sun bi ta wurin alqarya allati umtirat matar as-saw, wadda aka yi mata ruwa, ruwa wanda yake mummunan ruwa, ruwa na azaba, ruwan duwar watsu na azaba. Mutanen Annabi Lut alaihi salam. Mutan Makka in za su yi tafiya ai suna wucewa ta garin. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin, ai za ku kuna wucewa ta garin da asuba an za ku wuce a halin tafiyar ku. An kawo asbahi saboda suna amfani da lokacin asbahi ko kuma cikin dare, kamar yadda manzo Allah ya ce wasta'inu bil gadwati war rawhati wa shay'in min ad-dulja. In dare yayi in mutum zai tafiya, yanzu masu tafiya Lagos galibi da yaushe ake tafiya? An ainihin tafiya zaka cikin dare ake yin ta. Dalilan suna da yawa. Injin moto bai zafi da daddare irin yadda zai yi da rana. Da rana rana ta dafa shi kuma shi ma ya yi zafi. Sannan ku da kuke ciki inda rana ake tafiya zafi ya ishe ku, amma inda daddare ne gari ya yi sanyi. Na uku, inda daddare za a yi tafiyar da za ku yi ta da rana a awa ɗaya, inda daddare za ku yi ta a minti 50 za ku yi ta. Da rana mutane na hada-hada, da daddare kowa ya ba ku wuri, tafiya za ku yi ta. Dalilai da yawa malam. Da haka ana tafiya da daddare, hatta wannan addinin musulunci akwai wannan bayanin dangane da wannan. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yake bayyanawa cewa a nan wajen ku mutan Makka cikin bayanin da ake, manzo Allah ya zo yana wa'azi, kuna ta mai izgilanci, kuna ta mai ta'annuti, kuna ta cewa kaza da kaza da kaza. Wai ba kuna wucewa ta gari kaza ban za ku wuce? Ba kwa wucewa ta gari kaza, ta alƙaryar da take umtirat matar sau, wanda aka musu ruwa, ruwa mummunan ruwa na azaba. Larabcin Qur'ani da yawa suka ce in ka ji an ce almatar to matsala ake nufi, amma ana magana ruwan sama ne ana cewa ne ma'an, wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan. Amma an ka ji an ce matar, wa amtarna alaihim matara fanzur kaifa kana aqiba, matsala ce. Sai kuma al-ghaith, shi ma ana zuwa da shi, wa huwa allazi yunazzilu al-ghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa al-waliyyul hamid. Ubangiji ya ce allati umtirat matara sau afalam yakunu yarawnaha, wai ba su kasance suna ganin wannan alƙaryar ba ne? A suna gani mana, sun san komai. Bal kanu la yarjuna nushura, a sun kasance dai su ba su fatan tashi, ba su yadda za a tashi ba in an mutu, su ba su yadda ba. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu, su sun ce in an mutu ba za a tashi ba. Wa qalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Su suka ce ba wani magana wai a tashi, mutum ya mutu, a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Suka ce a haba, wannan magana ma ba gaskiya ba ce, ta za a ce mutum. Wata rana Walid bin Mughira aka ce ya ɗauko kashi, kashi wanda yake ya daɗe sosai na mutum fa, ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atazumu anna rabbaka yuhyi hadha ba'da mautihi. Yanzu kai a tunaninka a magana da kake, wai wannan kashin, mutumin da ya rayu da wannan kashin, wai nan gaba za a tashin shi? Manzo Allah ya ce na'am, ce tabbas za a tashe shi. Kai kuma da kake mun wannan tambayar, ya ce wa yudkhiluka Allahu an-nara, kai kuma ranan Allah wuta zai saka. Me ya kamata wannan mutum ya yi? Sai ce to na musulunta, har yanzu dai zan shiga wutas, amma har ya mutu bai musulunta ba, har ya mutu bai musulunta ba. Mutanen Annabi Lut kun san laifinsu, bai bukatan dogon bayani. Da yawan malamai suka ce duk wanda ya mutu yana cikin wannan ɗabi'ar a wannan zamanin, wallahi abin da ya same su sai ya same shi. Bal dalilai na zamani sun tabbatar ma mutum yana wannan ɗabi'ar, ran da ya mutu kuka kai shi kabari, a ranar za a neme shi a cikin kabarin a rasa. Likkafanin da kuka sa ku je ku ɗauki abin ku yana ciki, amma gawar ba ta nan, tana ina? An haɗa ta da ‘yan uwanta. Wa idan nufusu zuwijat, duk irin waɗannan abubuwan za a nemo kowa abokin shi a haɗa su tare. Almar'u ma'aman habba, mutum yana tare da wanda ke so yawmal qiyama.
Ran tashin kiyama to duk wa man mata faqad qamat qiyamatu, ai wanda ya mutu shi a wurin shi yanzu kiyama me ya saura? Wannan kiyama shi ta tsaya, wannan ya fara hisa, sun fara haɗuwa da mala'ika, an fara tambayoyi malam, kiyama ta zo. Yasa mu gyara ayyukanmu. Kaga yanzu dai mutuwa ba batun yaro ba babba, matsaloli ne ga sunan da hanyoyin mutuwan ta farkokin mutuwan suna nan kala kala. Yanzu za ku rabu da mutum, yanzu za a ce ya rasu. Jiya ma an ce wani dattijo ya rasu a Tudun Wada ko? Alhaji wa Hashimu mai atamfa aka ce ko? An ce mutumin kirki ne. Haka ake so in ka mutu a ba da labari. Wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa'a. Duk mutum in ya mutu ko fa ya zama abin ba da labari. Sai dai a ba da labari ya mutu to ya zama abin. Dama malamai suna ta maimaita muku a karatu. Mutum yana rasuwa yanzu abu na farko da zai bace a rayuwar shi sunan shi. Za a ce ku miƙo gawas, ina gawar take? Ɗazu ɗazu ake cewa Alhaji wani, yanzu gawa ce. Gawa malam. Me ake da wannan rayuwar in mutum bai koma ga Allah ba? Kai mutum a bashi a kabari, ɗanka, wanka, ƙaninka, abokinka shine zai dinga cewa can ku daɗa lafta ƙasa, ba ta ji ba, ku danne kai, kwa san mutum da kake gani zai iya fitowa, ku rufe da kyau, kai ya taso ya fito ya dawo mana, ku danna wajen can da kyau. A tafi a baka daga kai sai aikinka. Idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min thalath. Dan adamu in ya rasu aka yi shi a ramin nan aka binne, wallahi labarin shi ya kare, sai aikin alkhairi da ya aikata, sai abin da ya aikata. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Ba wani wanda zai iya zuwa, ko matarka aka ce ta zo ta taya ka kwana, wallahi ba za ta zo ba. Ɗanka ba zai taya ka ba, ba wanda zai taya ka kwana ramin ramin ka ne, ɗakin ka ne, gidanka ne. Abin da ka gani a ciki kai ka aikata, hannunka ya aikata mu. Allah ka sa mu tafi a sa'a, Allah ka sa mu tafi a sa'a. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka yafe musu, Allah ka ji kansu. In tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Aya ta gaba Allah ya ce mu
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
Ubangiji ya ce wa idza ra'auka, idan sun ganka su mutan Makka, in yattakhidunaka illa huzwan, in ɗin nan bi ma'ana ma yattakhidunaka, ba komai suke rikanka baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam illa huzwan, ai illa mahzu'an bihi, sai abin izgili gare shi. Kawai sun ɗauke ka wani abin wasa ne, wani abin amai izgili, wai yanzu wannan shine annabi, kai ku kalle shi ba mutum ne irin mu, yana da kai ɗaya da kunnuwa da kaza da kaza, mutum wai annabi ne, haka ake annabin shi ta manzon Allah izgili. Idza ra'auka in yattakidunaka illa huzwan, suna rikanka a matsayin abin yi wa izgili, suna cewa mene? A hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, wai yanzu wai wannan shine wai Allah ya aiko shi manzo, wannan shine manzo. Da izgilanci suke faɗin wannan, wannan shine manzo, eh shine manzo. Manzo Allah yana da abubuwan da sun bayyana, wallahi ba mu gansu ba mu, amma an karanta mun ji, an karanta kun ji, kuma muna da yaƙini kuma mun yi imani da waɗannan abubuwan sun faru. Abin takaici, abin tambaya, waɗanda abin ya faru a zamanin rayuwarsu ta aka yi su su yadda ba? Sai ka gane cewa to wato Allah yana son ka da rahama ne, yasa da an faɗan ma an biya ma sai ka ce na yadda. Ana biya ma kamar iyayenmu na da da kakanni da suka wuce, ba su iya larabci ba, ba su iya hadisai da larabci ba, amma da sun je an ce musu manzan Allah ya ce kaza, sai su haddace ma'anas, ba su ƙara yin wannan abin. In na bari ne, in na yi ne kuma za su yi gwargwadon iyawansu. Ba karatun a karance a karanta, amma aikinsu akwai karatu ciki, akwai ilimi ciki. Sai suka zauna lafiya, suka rayu lafiya. Mutum sai ya bacci ƙofa gidan shi a buɗe, ba wanda zai shigo. Mutum ya fito ya shimfiɗa ƙofa gida, ba abin da zai faru. Ka jarraba yanzu da safe an ka farka za ka ganka wani waje ne, wallahi ko sai a ɗauke ka a tafi da kai kawai, ka zama nama. Yanda ake taya rago ana cewa 70,000, 80,000, kaza ana cewa ya kun kawo 60,000. Wannan ai ba ma su nema da yawa ba, kaɗan suka nema ko.
Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya kawo ƙarshen waɗannan fitintunu. Mutane su koma ga Allah. Wancan ni'imar ta kwanakin baya, wallahi irin ta za ta dawo. Inda an koma, inda mutane sun koma ga Allah, sun tuba, waye ke kawo zaman lafiyan? Hannun shi yake. Ta ya zai kawo? Ba ruwanku, ku dai ku mai da'a. Amma zai dawo da zaman lafiyan ta yadda za a yi mamaki ta ya aka yi zo. Allah ka dawo mana da zaman lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Ubangiji ya ce iyattakidunaka illa huzwan a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula. Yanzu wai wannan ne Allah ya aiko a matsayin manzo? In kada lalle yayi kusa, shi manzon Allah nan wanda yake cewa shi manzo ne, yayi kusa la yudilluna, ya batar da mu. In ji su fa suke cewa yayi kusa ya batar da su an alihatina, gabarin bautar gumakan da suke bauta mawa. Ya kiris ya rage ya hana su bautar gumaka. Laula an sabarna alaiha, an ba da mun yi haƙuri mun jure dai akan bautar ba. Kiris ya rage kautar da mu ga bautar su. Ya zo ya ce wai a bauta ma Allah ɗaya. Sad wal qur'ani dhi dhikr bal alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq kam ahlakna qablahum min qarnin fanadaw wala tahina manas wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum. Mamaki suke wai an ce wai mai gargaɗi ya zo wai a cikin su. Kawai mutum ya tashi a cikin su wai ya ce shi annabi ne. A'a, shi kadai. Yasa wata rana suka ce mai laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Ai za a saukar da qur'ani a ce wahayi, ai ba kai ya kamata a ba ba, kai ba kai ya kamata a ba ba. Ya kamata a duba wani yana da kuɗi, shi ya kamata a ba. Wani ba yana da kuɗi ko sarauta, da shi ya kamata a ba. Kaga da ya ce ni annabi ne, za mu ce dama babban mutum ne, akwai kuɗi. Da ya ce shi annabi ne, za mu ce a dama gidansu sun gada, akwai kaza. Amma shi wannan gidansu maraya ya taso ma ya ce annabi ne, a ta yaya za a yi abin? Ce to a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, yanzu wannan ne wai Allah ya ko manzo? Allah sun ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu ka zo ka ce duk mu daina bautar gumaka. Sun mai wata tambaya suka ce za mu ma tambaya. Manzo Allah ya ce ina sauraron ku. Wannan misali yana da buƙata, ni ina da buƙata, wancan yana da buƙata, ita ma tana da buƙata, su wane suna da buƙata, yan Kano, yan Katsina, yan Bauchi, yan ko'ina. Sai kuma ka ce a roƙi Allah ɗaya? To cikin mu wa zai saurara? Ai mun mai yawa, mun mai yawa, ta yaya zai yi ma ya ji mu? Mun yi nisa da juna. A'a, wannan ba maganar ka ba haka ba ne. Ya kamata kowa a gida yana da gunkin da ya ajiye guda ɗaya. Ɗazu ɗazu muka biya cikin littafin sira ai ko? Cewa sun kasance mutum sai ya je ya ɗauko dutse fa. Idan ya ɗauko dutse sai ya je ɗakin shi ya kakkaɓa waje, ya wanke dutsen ya gyara, sai ya ajiye shi ya ce to kowa ya zo zai dinga bauta ma Allah, ga dutse shine Allah. Duk ran da ya tafi ya ga dutsen da ya fi wannan kyau, sai ya ɗauko ya kakkaɓe ya sa a jiha, ya zo da shi gida, ya ɗau wannan na gida kuma ya je ya wurgar a waje, ya zo ya ɗaura wannan a nan. Yanzu shine sabon Ubangiji, wancan ya tsufa. Waɗannan mutane aka tura manzo Allah cikin sai je ya musu wa'azi su daina bautar waɗannan duwatsun. Dutse malam. Allah ya sa mu dace. In kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Shi yasa a can suka Allah ya faɗi yake cewa sai suka ce mene, wan talaqa al mala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum. Suka ce kawai ku tafi da shi, ku tafi, kuma ku je ku yi ta haƙuri, ku yi ta haƙuri, abin da yake faɗi ɗin nan ku yi ta haƙuri, a je a yi ta bautar gunki. Wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah. Al'ummomin da suka wuce ba mu taɓa jin wanda ya zo ya ce wai abauta ma Allah ɗaya ba. Haka suka dinga yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma haƙuri yayi ta yi, yayi ta haƙuri. Duk wani yunkuri da sahabbai za su yi, manzon Allah ya ce Allah ya ce in yi haƙuri. Duk wani yunkuri da za su yi, manzon Allah ya ce Allah ya ce in yi haƙuri. Sai da aka bar garin aka koma garin Madina, to yanzu musulmi sun yi kwari, sun ware. Ka san ko abokin faɗan ka in za ku yi faɗa, an unguwa ɗaya kuke, zai iya cutar da kai. In ka nan naushe shi ka ji mai ciwo, da daddare zai iya ebo tim su biyo ka gida su ma duka. Amma an unguwa daban-daban kuke, zai ji tsoron shiga unguwar dan bai san kai abokananka na unguwar ba. Haka ne? Lokacin da manzo Allah yake zaune a garin Makka, duk abin da ya faru manzo Allah sai ce mutanen shi ku yi haƙuri. A nan aka yi faɗa da su, da daddare za su iya cutar da mu, za su iya cutar da mu ta wani yanayi. Za mu biya a littafin tarihi nan gaba kaɗan An yi lokacin da aka kori manzon Allah da shi da musulmai daga cikin ƙwaryar garin Makka, aka sa aka zagaye garin, ba a yadda wani a cikinsu ya zo ba, aka tura su wajen garin Makka bayan duwatsu, sai da suka kusan shekara 3 a wajen, kuma aka hana kowa ya kai musu abinci. A wannan zaman da suka yi an ruwaito cewa sai da ya kai suna cin ganye duk kafin musulunci ya tsayu da an yi wannan. An wahala fa sosai, an yi aiki sosai malam. Amma musulunci ya zo yau ga munan duk muna jin daɗi, duk ladan musulunci da alkhairin shi muke samu a kyauta. Wani aiki muka yi? Dan Allah wani aiki muka yi? Ba wanda aka taba zagin shi saboda shi musulmi ne, ko aka gaura mai mari saboda musulmi ne. Mutum nawa aka kashe cikin sahabbai saboda musulunci? Je ka binciki tarihin su Bilal, je ka binciki tarihin su Ammar bin Yasir, je ka binciki tarihin su Khabbab bin al-Aratt, ka ji yadda suka sha wahala. Bilal za a kwantar da shi a sa ya kalli rana a gari irin Makka mai duwatsu, a ɗau dutse a ɗaura a ƙirjin shi, wanda shi ma an ce ya cire dutsen ba zai iya ba saboda nauyin dutsen, an ɗaura yadda ba zai iya numfashi ba, amma yana ta ahad ahad, Allah ɗaya, Allah ɗaya, Allah ɗaya. Aka gama azabtarwan bai mutu ba. Man sayyidina Abubakar ya zo ya siye shi da kuɗi, aka ba shi kuɗi, aka sa kuɗi ya siya. Wanda ya siya mai ya ce, bayan ya siya an kulla ciniki, ya ce wallahi wannan da kake gani bai da wani amfani a wajena, ko dirhami ɗaya ko dinari ɗaya kamar ma zan iya baka shi. Sai ce ni ku wannan da kake gani a wajena iya tsadan kuɗin da zaka faɗi zan iya siyan shi dan darajar shi ta faka a wajena. Sayyidina Abubakar yana siyan shi ya ce na yanta ka, ka zama ɗa. Shikenan ƙarshen abin yanzu ya zama ladanin manzon Allah. Lokacin da manzon Allah ya rasu, Bilal ya ce to ni fa dama ni ladanin manzon Allah ne, na gama kiran sallah. Suka ce a ya haka kuma? Sayyidina Abubakar ya ce ni ba za ka kira min sallah ba? Ya ce lokacin da ka siye ni ka yanta ni, ka yanta ni ne don Allah ko don ma aiki? Ya ce a don Allah na yanta ka. Ya ce to ba ruwanka da ni. Ya kama gaban shi ya tafi. Sai da zamani ya yi tsawo ba a ƙara jin muryar Bilal kiran sallah ba, sai lokacin da aka ji wani yaƙi, lokacin da aka yi yaƙi a zamanin khalifancin Umar ɗan Khattab, aka je ƙasar Rum ne in ban manta ba, ko wuraren Rum, aka ci su da yaƙi. An gama, ga lokacin sallah ya za a yi sallah, kafin ladanin da zai kira sallah ya kira sallah, kawai aka ji muryar Bilal kawai ya hau yana kiran sallah. Farin ciki, alƙawalin da annabi ya taɓa musu cewa za a ci garin da yaƙi, kuma gashi an zo an ci garin da yaƙi, amma annabi bai da rai, amma ya ce za a ci garin da yaƙi. Wannan ya ƙara tabbata musu wannan manzon Allah ne da gaske. Bai da rai ya faɗa abin zai faru, ana mamaki a lokacin. Yana kiran sallah gaba ɗaya kowa sai fashe da kuka, sai ya tuno da annabi Muhammad. Wannan kiran sallan ƙarshen ran da muka ji shi, ran da manzon Allah kila ya bar duniya. Anan ya kamata mu tsaya. Abin da muka biya daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Na'am. Eh, ka karanto mene? A karanta wannan dai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Yace yana da aboki, ya kasance suna tare da shi a makaranta ɗaya.
Na'am. Eh.
To amma abokin ba zai faɗa mai abin da ya kamata ya yi ba.
Na'am.
Idan mutum bai san abu ba zai faɗan mai ba. Sai bayan ya mutum ya riga ya aiwatar da abun, misali ko wajen jarabawa haka, to daga baya sai ya zo yana cewa ai da kaza kai da kaza kai. Ya ya kamata mutum ya yi da wannan abokin?
Sai ya roke shi ya ce mai da Allah wane ina roƙonka daga yau idan ka zama abokin shawara na. Ka san wai masu iya magana sun ce wai shi duk mai neman shawara bai taɓewa, amma fa bai da mene, bai da sirri ko? An dai zaka nemi shawara wajen mutumin kirki kuma ya baka shawara don Allah, to zaka baka samun matsala sosai a rayuwarka, sai dai zaka sirrinka kuma a buɗe yake. Dan bai zama lallai ya riƙe sirrin ba, zai iya faɗan wani, amma in Allah yadda zaka yi nasara a rayuwarka. To abin da ya dace mai magana shine, wani kai da irin wannan mu'amalar da kake mutu, me zai hana ka ban dama in dai zan tunkari wani abu in sanar da kai in ji shawararka? Haka ya kamata yayi. Na'am. Biya na jiya ɗin sai mu rufe.
To wannan ta tambayar da ta yi malam, ta ce ɗan uwa zai iya yi.
Eh.
Ma ɗan uwa azumin kafara?
Dan uwa zai iya mai, yana da rai ko bai da rai shi wanda za a ma'azumin?
Wai ya yi kisa ne ba da ganganci ba.
Da gangan?
Ba da gangan ba.
Na'am.
To sai ya zamto
Shi ba zai iya ba ne?
Tambayar dai da aka yi.
Eh, ya kamata mu san bai da lafiya da ba zai iya ba ne koko ba ta yi wannan bayanin ba. Idan mutum ya yi kisa bisa kuskure, kisan kuskure, ba zai yi kafara ba, azumi 60 shi ya fi dacewa ya yi. Wannan ya sha bamban da mutum ya rasu a biya mai azumi. In ba zai iya ba, to shine za a ji ga wani hukuncin kuma, saboda yana da rashin lafiya wanda yake mai kwari wanda zai hana shi, kamar yadda ake cewa akwai ciwon ulcer ko ba ma ana cewa ba ne, da gaske akwai shi. Shi wanda zai sa mutum ya ji da ƙyar zai kai azumi, ya ji kamar zai mutu. Da haka bai dace wani ya mai ba, sai in an je matakin da shi ba zai taɓa iya yin azumin ba, to shine za a je meye mataki na gaba, meye aka ce a addinin musulunci game da wanda ba zai iya ba. Na'am. Sai na ƙarshe. Ba na ƙarshe. Awo. Wa alaikum salam.
Malam, tambaya ta nan shi ne, kamar daidai lokacin da liman yake kabarta sallah, idan ya gama Fatiha.
Na'am.
Idan ya gama Fatiha, ya halatta idan bai ce amin ba ma mu su ce amin?
Ai liman yana cewa amin ne dama sannan a ce amin. A hadisi ne aka ce haka. Shi manzo Allah ya ce idza ammana al-imamu fa aminu. In liman ya ce amin ku ce amin. To ai liman ba cewa yake amin ba, ya kai wurin da gabar da daga nan ne ake cewa amin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Za ku jira ni sai na ce amin sannan ku za ku ce? Ai wani limamin ku he ku kwana a cikin yanzu. Dan wani ma limamin kila bai cewa amin din, shi kawai ku zai jira in ce amin. Malam Abdulhadi Aliyu Daura ya ce sun ya babu labari wasu sun yi tafiya ba shi ba ne, irin masu zuwa Legas ko abin da ya kama da Onitsha ko ina ne, sai suka ga mutane an haɗu, sai aka dakata wani waje aka ɗan yada zango, mai fitsari ya yi, wanda bai yi sallah ba, wanda zai ɗan ci abinci, daga nan fa za a ɗauka kuma. Aka ce to a yi sallah. Suka ga wani mutumi cikin su tsaf tsaf haka, alamu dai wannan masha Allah ya fi kowa karatu, shiga ka mana sallah. Ya ce to sau aka biya, da aka biya ya biya Fatiha masha Allah daidai. Ana zuwa gairil maghdubi alaihim waladdallin, sai gaba ɗaya aka ce amin, sai ya ce yayi daidai. Amma suka ce kaga shashasha je bai da lafiya ba, yana da matsala haka, ce musu yayi daidai. Irin yadda ya ji gaba ɗaya ce amin ɗin na ya ce wa yayi daidai yadda muka haɗa bai. So abin da ke kan mamu, idan liman ya kai daidai wannan gabar sai su ce amin, shi ma kuma a daidai lokacin ya ce amin. Amma tun da ka faɗa haka na biya hadisin gara basar da ke wajen da zan ya ga kamanta, ka fahimci tambayar, ka fahimci amsar. Abinda manzon Allah ya ce shine fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minul mala'ika, duk wanda lokacin da ya ce amin sautin da ka faɗi yayi daidai da na mala'iku da suke tare da ku. Manzon Allah ya ce wannan abin kawai da kai ka ce amin tare da mala'iku, abubuwan da kuka roƙa a ciki an biya, sannan ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadisi yana cikin Muslim, hadisi ne ma'ana ingantacce. A akwai ruwa da ta ce fa innahu man wafaqa qawluhu qawlul mala'ika, duk wanda magana shi da yana cewa amin din ne ya daidai da na mala'iku, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta mai zunubi a sallah. Ka gani sallah tana da falalolin da Allah ya sa mu dace. Na ce na ƙarshe, ya haƙuri. Na ce na ƙarshe, ayi haƙuri. Mi salati ga annabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ba su ikon aiki da lafiyarsu. Waɗannan kasuwannin namu da ke kewayen nan da ita Central Market da duk wata plaza da duk wata kasuwa babba ko karama da ke kewayen ta, Allah ka ƙara musu albarka. Waɗanda arzikinsu da tattalin arzikinsu da jalinsu da tattalin jarinsu yake ƙasa, Allah ka ɗaukaka shi, Allah ka ɗaukaka shi. Duk wani abu da zai kawo ɗaukaka a wannan wurare Allah ka kawo shi. Duk wani abu wanda zai kawo tasgaro da ci baya a wurin nan Allah ka janye shi. Duk waɗanda suke aiki a wuraren aiki.
Ayyukansu waɗanda ba nan ba, muna addu'a Allah ka ba su mafita, Allah ka kawo musu ɗaukaka su ma a wuraren ayyukansu. Duk waɗanda suke da iyali a duk inda suke, muna roƙon Allah ka kawo zaman lafiya da ci gaba a cikin wannan iyalin. Waɗanda ba su yi aure ba kuma Allah ka aurar da su, Allah ka aurar da su. Waɗanda ke neman aure mata, ɗiyan mata haka, waɗanda Allah bai ba su, Allah ka ba su maza na gari, Allah ka ba su maza na gari. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين واغفر لنا ولوالدينا ووالديهم ولعلمائنا ومشايخنا ومشايخهم ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة أزما يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.